Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Ƙanina Ne, inda muka tsaya a littafi na 7, yayin da za mu tashi a littafi na 8. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labari. Ko dai ke kika ce kina so na, cewar Mahmud. Cikin ɓacin rai ta miƙe ta ce, baka da hankali ne zan ce ina son ka kana matsayin ƙanina? Taɓa baki yayi ya ce, wa ya sani abu a duhu. Baƙin ciki kamar ta sheƙe shi haka take ji. Sun daɗe suna a tsaye, kowa da abin da ke ransa. Can dai ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, please Mahmud, zauna mu yi magana ta fahimta don mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin. Shi ma numfasawa ya yi ya sauke ya ce, gara kam. Zama suka yi suka fuskanci juna. Yasmin ta ce, me kake ganin za mu yi yanzu? Baki ya taɓe ya ce, ni dai kaina ya ɗaure, ki kawo shawara. Nisawa ta yi ta ce, ok, yanzu dai abin da za mu yi shine ka je ka samu Daddy ka faɗa masa cewa mu fa ba mu son juna. Kuma kai ma kana da wacce ta wub da zuciyarka. Sai ka masa bayanin yadda zai gane. Kaga ai shi kenan zai haƙura, kai ka auri wacce kake so, ni ma na auri wanda nake so. Tunda ta fara magana ya zuba mata idanuwa yana kallon ta, a ransa ya ce, lallai yarinya da ni zaki mutu ko kina so ko baki so. A fili kuma ya ce, haka ne, amma gaskiya batun magana da Daddy bata taso ba, sai dai ki samo wata mafita. Domin gaskiya ni ba zan iya bijirewa magana da iyayena suka yanke a kaina ba. Gara na bawa zuciyata haƙuri da kuma masoyiyata. Allah sarki. Sororo Yasmin ta yi tana kallon sa. Wasu irin hawaye ne suka wanke mata kunci. Ajiyar zuciya ta yi. Kasa magana ta yi sai ido da take bin sa da shi. Mahmud kuwa ganin tana hawaye ne ya sa shi shi ma fara shishshekar kukan ƙarya. Ya fara cewa, wallahi ba ke ya dace ki kuka ba, ni ne wallahi zuciyata zafi take min domin rabuwar da zan yi da bugun zuciyata. Allah sarki masoyiyata, bugun zuciyata, ki yi haƙuri, na miki laifi wallahi, dole na je na yi ta lallashinta har ta haƙura. Kasa cewa komai ta yi domin ta ga alamun Muhammad ɗin nan ɗan iska ne na musamman. Miƙewa kawai ta yi da gudu ta haura bedroom ɗinta. Yana ganin ta shiga bedroom ɗin ya fashe da dariya ya ce, yes Kakus, dole na miki babban kyauta wallahi. Miƙewa ya yi ya fara. Dole na ma na yi ma Kakus kyauta. Miƙewa ya yi ya ɗan taka rawa sai da ya gaji da kansa ya bari. Da ɗan gudunsa yana murmushi ya wuce part ɗinsa ya ɗauki key ɗin motarsa. Da ɗan gudunsa ya wuce yana murmushi ya yi part ɗinsa. Key ɗin motarsa direct ya ɗauka, parking space ya wuce ya shiga motarsa ya kunna music tare da jan ta ya fita daga gidan cikin annashuwa. Yasmin kuwa tana shiga ta faɗa kan bed ɗinta ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya wanda ya saurara. Sosai take kuka kamar ranta zai fita. Wayar ta ne ta fara ringing, dubawa ta yi ta Khadija ne ke kiranta. Khadija babban ƙawar Yasmin ce tun suna yara. Khadija na da hankali sosai, ga ilimin boko da na Islamiyya, ga riƙon amana. Hakan ya sa suke mugun shiri da Yasmin, duk wani shawarar su sukan yi shi ne tare. Ɗaga wayan ta yi tare da fashewa da kuka. Subhanallah Yasmin, me ya same ki kike kuka haka? Bata ce komai ba sai ma sautin kukanta ya ƙaru. Please Yasmin, ki daina irin wannan kukan. Ki faɗa min me ke damun ki, wallahi duk hankali na yayi bala'in tashi. Don Allah ki yi haƙuri ki sa wa zuciyarki natsuwa please dear. Nan ta saki kukan nata ta yi ta bata labarin komai. Ta ƙare da cewa wallahi sai ma raina hankalin da yake son yi min. Oho Yasmin, ki kwantar da hankalinki, ki sami natsuwa, ki bi komai a hankali. Ni dai a shawara da zan baki, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki yi wa iyayenki biyayya. Haba Khadija, abin da zaki ce kenan? Ki duba fa ki gani, ƙanina ne, ta ya zan aure shi har mu yi rayuwar aure da shi? Haba ke ma kin san abin bai yi ba wallahi. No Yasmin, me zai hana sa yiwuwa? Please Ki haƙuri. Insha Allah next week zan dawo. Ina dawowa za mu san abun yi, kin ji? Yanzu dai ki daina kukan nan haka. Ai idan kina yi ma sai ya ƙara raina ki. Ta faɗi hakan ne don ta samu natsuwa a ranta. Sosai ta yi ta lallama ta har ta haƙura ta daina kukan. Jan ta yi da hira har ta saki ranta kafin suka yi sallama. Ɓangaren Muhammad kuwa, babban supermarket ya shiga ya ma Kakus shopping na musamman. Aka zuba mishi a boot ya dawo gida. Yana dawowa da red part ɗin Kakus ya wuce da shopping ɗin. Da sallama ya shiga. Kaka ke zaune saman kujera ne ta amsa masa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ajiye kayayyakin yayi gabanta yana murmushi. Kallonsa ta yi ta ce, "Muhammad, wannan abun kayan fa, uban kayan fa?" Murmushi yayi ya ce, "Duka naki ne." Zaro ido ta yi ta ce, "To fa, wannan duka nawa? Ai kin cancanci fiye da haka matar." Washe baki kaka ta ce, "Kai, na gode Allah sosai. Allah ya ƙara buɗe." Da amin ya amsa ya ce, "Gaskiya ina mai ƙara maki godiya, miƙa godiya ta a gare ki kaka. Yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa matan." Murmushi kaka ta yi ta ce, "Muhammad, Yasmin amana ce na baka a hannun, kar ka yanda ka bani kunya." "Insha Allah kakus, ba zan taɓa baki kunya ba. Duk yanda zan yi don na shawo kanta ta so ni kamar yanda nake son ta. Da fatan ke ma za ki taimaka min ko mata ta rabin raina." Dariya kakus ta yi ta ce, "Insha Allahu zan yi dai. Ɗauki kayan nan ka shigar min da shi cikin bedroom ɗina, kar wani munafikin ya zo ya gani balle a fara bincike a kai." Yana murmushi ya ɗauki kayan ya shigar mata da shi ciki ya dawo suka ci gaba da hirarsu. Sun daɗe suna hira Yasmin ne ta shigo falon da sallama. Kallon juna suka yi da kaka ta mishi siginal. Ya yi murmushi ya lips ɗinsa. Kallon Yasmin su kakus ta yi ta ce, "Yasmin, ya na ganki haka jikinki duk a sanyaye kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki, ko dai baki da lafiya ne?" Haɗa ido suka yi da Muhammad, ta zaga mashi harara ta ƙaraso ta zauna kusa da kaka. An ta ce, "Wallahi kakus ki faɗa wannan jikan naki mai kama da inyamurai ya fita daga idona na rufe. Yanzu a ce kakus kina nan su Daddy za su haɗa ni da aure da wannan inyamurin bayan yana da wacce yake so. Na ce masa ya je ya faɗa wa Daddy akwai wacce yake so, shine ya zauna yana faɗa min maganar banza. Ke ma ai shaida ce kakus, ba son junanmu muke ba. Alhalin ni ba zan taɓa son ƙanina ba. Please ki ma Daddy bayanin yanda zai gane." Ta ƙara magana tana kwantar da kanta saman cinyar kaka. Shafa kanta kaka ta yi ta ce, "Haba jikan lita, ki yi haƙuri ki bi tsarin iyayenki mana. Insha Allah wata ran zaki alfahari da hakan, kin ji ko?" Bata ce komai ba sai hawaye da take ƙoƙarin dannewa kar su zubo. Muhammad taɓa baki yayi tare da miƙewa tsaye ya ce, "Matar, ni dai na wuce, ki huta lafiya ke da shagwaɓaɓɓiyar jikarki." Yana faɗar haka ya fice daga falo. Sosai kakus ta ba Yasmin haƙuri da kan kwantar mata da hankali da nasiha har bacci ya ɗauke ta a wajen. Numfashi kaka ta ja ta ce, "Allah dai ya haɗa kanku." Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya duk inda Yasmin ta so a fasa auren nan ta gagara. Gashi Khadija ma bata dawo ba, inda ta sha kuka har ta gaji tun su antin amarya na lallashinta har suka ƙyale ta. Sai idon da suke binta da shi. Duk wani gyaran jiki da ake wa amarya sai da anti amarya ta mata da dole. Ana gobe ɗaurin aure ne aka kawo lefenta, domin Muhammad da kansa ya je Dubai ya haɗa mata lefen son ransa. Kowa ya yi mamakin ganin yawan kayan da kuɗin da aka ɓarnatar a kai. Zaune take ta zabga abin tagumi. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa ta ɗago da idonta ta sauke su akan Khadija da ke kallon. Harara ta watsa mata. Murmushi Khadija ta yi ta ƙaraso bakin bed ɗin ta ce, "I'm sorry my dear." Ta faɗa tana zama kafin gefen bed ɗin. Kallon Yasmin ta yi da ke ta cin magani ta ce, "Kin ga lefen da Mahmud ya miki kuwa? Kai, sai dai mu ce Allah da ya biya shi."
Ni dai a gani na Mahmud na son ki sosai. Ɗago da idonta ta yi tana mai son ƙarin bayani. Murmushi Kadi ta yi ta ce, "Yes, Mahmud son ki yake wallahi. Domin idan ba son ki yake ba, ba zai yi ɓarnar kuɗinsa a kan ki ba. Ehe, yarinya, gara ma ki kwantar da hankalinki ku sha soyayya ku ehe." Ta baki ta yi ta ce, "Da ni? To Allah ya kiyaye. Shi ya faɗa miki sona yake da wani zaki zo ki dame ni da maganarsa?" Murmushi ta yi ta ce, "Okay, bar maganar kawai, yanzu me muke ciki? Kin ga gobe ne ɗaurin aure." Idanunta ta rintse sai hawaye shar. Subhanallah, me ya same ki kuma? Idanunta ta buɗe ta ce, "Wallahi na tsani na ji an furta maganar aure, kuma auren ma da ƙanina." Gashinta Kadi ta da goshinta Kadi ta dafe ta ce, "Wai baki yadda da ƙaddara ba ne Yasmin? Ya kamata a ce ki rungumi ƙaddarar ki, a ɗauki yanda ya zo miki, ki yi haƙuri, wata rana fa sai labari." Uhum, Kadi kenan. Na yarda da ƙaddara nan, but a kin ji yanda da zuciyata ke min ba za ki yi magana ba. Haƙuri kawai za ki ki tashi mu shiga falo domin sauran ƙawayenmu suna zaune a falo. Kwanciya ta ta ce, in dai ba ni dai ba inda zan je. Dariya sosai Kadi ta yi domin ta ga alamar shagwaɓa na damun Yasmin. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta taso falon. Ɓangaren ango Muhammad kuwa sosai yake cikin farin ciki da abokanansa. Sai washe baki yake duk da ya ce shi fa ba taron da zai yi mai da amaryarsa bare su kalle masa mata. Ko rakiyan ma shi ya yafe musu. Dariya suka masa suka ce, "Rakiyan nan dai sai sun yi." Ya ce, "Tab, sai kun ganni ne ai za ku raka ni." Dariya sosai suka masa, wai shi gashi mai kishi sosai. Suka sha bidirinsu su kaɗai. Da daddare su Abba suka kira su suka musu wa'azi mai shiga jiki kafin suka musu fatan zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Washe gari Sunday aka ɗaura auren Mahmud da amaryarsa Yasmin, auren da ya tara dubban jama'a, 'yan uwa da abokan arziki. Mahmud ba a magana, shi kaɗai sai smiling yake. Ɓangaren Yasmin kuwa tun da ta ji an ɗaura aure duk jikinta ya mutu sosai, sai hawaye take har lokacin da Kadi ta shigo ta same ta. To wannan ne dai labarin nasu. Yanzu kuma za mu ci gaba da ainihin labarin namu. Ci gaban labari. Murmushi ya yi ya ɗauki drink ɗin ya zuba a cup ya fara sha hankali kwance yana latsar wayarsa har aka fara kiran sallar la'asar. Kafin ya wuce bedroom ɗinsa ya watsa ruwa ya ɗaura alwala ya fito ya shirya cikin jallabiya white color. Sai ƙamshi yake zubawa ya wuce masallaci. Yasmin ma bacci ta sha bata farka ba har aka yi la'asar ta farka. Toilet ta wuce ta yi wanka ta fito ta shirya cikin doguwar riga ta roba wanda ya kama ta har breast ɗinta suka fito ta sama. Ta feshe jikinta da turare kawai ta sanya hijabi ɗinta ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta zauna gaban mirror ta yi simple makeup a fuska ta rubum ta haɗa gashinta. Tun ranar da aka faɗa mata Mahmud ne mijinta da za ta aure rabonta da yin kwalliya. Sosai ta yi kyau kamar ba ita ba, kamar ita ɗin dama ita ɗin kyakkyawa ce ko ba ado balle kuma an yi. Ƙara feshe jikinta ta yi da turare ta kalli kanta a mirror ta ce ai idan ya tafi masjid baya dawowa da wuri, don haka za ta iya fita da rigar kawai ba sai ta canza. Takalminta ta sanya ta fito domin ta ɗan gyaran falo tunda ta san yanzu dai ya tafi masjid. Gyara falo ta fara yi a hankali har ta gama gyara ko ina ta sanya turaren wuta. Tuni falon ya ɗauki AC. Ɓangaren dining ta wuce shi ma ta gyara ko ina ta wuce kicin domin wanke cup ɗin da ya ɓata, domin ita ba abin da ta tsana kamar ganin ko ina da datti. Mahmud kuwa bayan ya gama sallah yau bai zauna kamar kullum ba, dawowa ya yi a hankali ya tura ƙofar falo. Wani irin ratsatsen ƙamshi ne ya doki hancinsa. A hankali ya lumshe idanunsa ya buɗe tare da shigowa falo. Da kallo ya bi falo ko ina fes da shi. Murmushi ya yi yana mai gode wa Allah da ya masa Da ya basa mata ta gari, domin Yasmin ba a baya ba wajen tsafta kam. Har zai wuce bedroom ɗinsa ya ji kamar da motsin mutum a kicin. Murmushi ya yi ya shige kicin ɗin. A hankali ya ƙaraso ta inda take, ya rungume ta ta baya. Yana shaƙar ƙamshinta. A hankali ya kai bakinsa a kunnenta ya ce. So masu saurari, nan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe, a kuma danna mana like. Taku har kullum, abokiyar labari.